Gidan ruwa to lallai ku shiga rashin kiwon lafiya. Kuma wannan tsari ne mai kyau. Kuma muna tabbatar muku da haɗin kanmu a kodayaushe domin kowa aikinsa ya tafi yadda ya kamata. Wannan aiki da aka ɗora muku ko kuma da aka ba ku, mu a wajenmu ba aiki ba ne, amana ce kuma ake ba ku. Domin duk wanda aka sahale masa ya ba wa miliyoyin mutane ruwan sha, to lallai an ɗauki amanar wayannan mutane ne an danƙa masa. Saboda haka muna sake jawo hankalinku kuma muna yi muku addu'a. Wannan amana da aka danƙa muku, Allah ya taya ku tabbatar da lafiya.
Amin.
Kamar yadda kowa ya sani, da a can a baya akan sha rigima da jama'a wajen biyan kuɗin ruwa, har da ma na wuta. To amma yanzu mutane sun fara wayewa. Mutane suna fuskantar gaskiya. Kuma mu daga ɓangaren mu za mu sa hannu in dai ana samun ruwa a inda ya kamata. Ba wani dalili da zai sa wani mutum ya biya ruwa. Za mu haɗa kai da ku, da hakimanmu da masu unguwanni da dagatai, mu tabbatar muku da cewa jama'anmu suna biyan kuɗin ruwa. A ɓangaren ku muna buƙatar kuma yadda ka faɗa za a ba ka fifiko kuma za a yi ƙiyasi bisa adalci. Wannan adalci shi muke so. In an samu ruwa, lalle za a biya kuɗin ruwa. Bai kamata ba a samu ruwa ba a zo a ce a biya kuɗin ruwa. Muna tabbatar muku da shiga cikin wannan lamari 100%. Domin wannan ba ku kaɗai aka ɗora wa nauyi ba, har da mu. Kuma duk yadda za mu yi mu ga cewa aikin ku ya tafi daidai, in Allah ya yarda za mu yi. Kamar yadda na faɗa muku tun a baya, duk lokacin da Allah ya sa aka fara wannan aiki, to za mu shirya taro da masu unguwanninmu da dagatanmu da hakimanmu da ku. In kun kawo tsarinku na yadda za a riƙa karɓar kuɗin ruwa, su kuma su tabbatar cewa kowane gida ana biya. Mu haɗa kai da mu da ku domin jama'a su amfana. Muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu a koda yaushe. Allah ya kuma ya ba da nasara.
Amin.
Wannan aiki da kuka fara, Allah ya shiga cikin lamarin. Allah ya tsare mutuncin mu. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Ina son amfani da wannan dama in gaya muku cewa dama za mu je Gabasawa ranar Juma'a. Kuma Allah za mu kawo muku ziyara ba ɗan ba. Ran Juma'a domin mu je mu yi mitin. Za mu ba ku shawarwarin da ya kamata mu ba ku. Idan wani abin da kuke gani za a nuna mana don mu magana ko mu magance, to duka dama ce a wannan lokaci. Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gyara.